Da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasa Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya cara a unguwarsa. Yanzu da za ka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wurdinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu buzu. To buzu Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana rabbana atina fid duniya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid duniya, sai ya ɗauki dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniyar. Allah ya bashi duniyar. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa, ya kwana 40 ba ci ba sha, kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya. Kuma gaskiya ce. Su da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasa Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya cara a unguwarsa. Yanzu da za ka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wurdinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu buzu. To buzu Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana rabbana atina fid duniya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid duniya, sai ya ɗauki dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniyar. Allah ya bashi duniyar. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa, ya kwana 40 ba ci ba sha, kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, kun ji dai Sheikh Bawa Jangwarzo daga bakin Sheikh Lawan Malam Triumph. Wani ƙofa ba wani ƙofa a wani sunan wani ƙofa a Kano, wai shi Mazugal. Sunan wani ƙofa a Kano Mazugal. Wai inna lillahi wa inna ilaihi. To yanzu da Allah wannan mutum sai ya je ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ce zai karanta. Ku ji fa abin da ya faɗa ɗin nan fa, yanzu maganganun nan ya kamata ya fita bakin malami. Wai Sheikh Bawa Jangwarzo, wai zakara baya kyara a gabansa, duk namiji a gabansa mace ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo. Wannan fa duk yanzu a matsayin ya yadda ne fa yake zantarwa. Wai akwai sallah na safi da yake yi. Yanzu da Allah, yanzu wannan duka akramaka Allah a karatu ne. To in dai haka ne, ka yadda da mana na kuma waliyan Allah din. Da Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Na wannan din ka karyata, amma wannan ka yadda Bawa Jangwarzo ko a safi ne shi waliyi ne. Ku ji fa daga ƙarshe abin da ya ce ba, wai kwana 40 ba ci ba sha, dutse a kansa, Ba bacci. Yanzu dan girman Allah, mutum ya yi kwana 40 ba ci ba sha, kuma yana ɗauke da dutsen nika a kansa, ma'ana ko gyangyaɗi babu kenan ba. Ɗan adam ya yi kwana 40 ba ci ba sha, kuma a zaune, kuma dutse a kansa, babu ko gyangyaɗi balle bacci. To wannan wani irin ɗan adam ne? Dala wannan wani irin ɗan adam ne? Yanzu to ce ne masa Shehu Tijjani ne aka ce ba kwana 40 ba, kwana 7 bai ci ba bai sha ba. A ce Shehu Tijjani ne kwana 7 bai taba yin bacci ba, a samu a cikin Jawahirul Ma'ani. Ka ji yadda zai tafarfasa ya kafurta Shehu Tijjani ya zage shi. Amma yanzu gashi tarihi daga bakinsa yana ba da wani a ƙasan Hausa aka yi shi, Bawa Jangwarzo, shi ba namiji a gabansa. Ya ce ya taba cika rijiya da dutse da rabbana atina, rabbana atina, rabbana atina fid dunya, rabbana, wai ba zai karasa wa fil akhirati din ba, rabbana fid dunya hasana, rabbana fid dunya. To hakan haramun ne? Karoki duniya ne haramun ne? A yanzu wannan bukatansa yana so ya samu duniya ne, kuma bai ce maka ba ya son lahira ba. A yanzu zaman da ya samu din shine duniyan ne bukatansa. Mutane nawa yanzu a Ka'aban nan mun gani su je su kama jikin Ka'aba suna fulus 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 fulus, kuma Allah ya ba su kuɗi. Ka ce musu yanzu su ba musulmai ba ne, ko kuma suka ce wai shafi suka yi dan sun nemi kuɗi haramun ne su nemi kuɗi, ko su ce suna son duniyan haramun ne, ko mutum ya ce yana son sarauta nan haramun ne. To duk dai yanzu ba wannan ba. Yanzu don girman Allah, Malam Trayo, kai da kake so ka ga bayan waliyan Allah, da Allah ya ce ala inna awliya ala inna awliya la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Hadisin kudusi ya zo, man adali waliyan faqad azartuhu bil harb. Wato Allah ne dai kuka raina, shine babu shi, Allah ba shi da bawa waliyi wanda ya isa a wajensa. Kuma fa wannan faɗin duka fa iskancin fa in nasu ne sun yadda waliyi fa. Yanzu shi din ya taba ba da labarin Sheikh Abubakar Gumi, wai a jirgi ne, jirgi ya kubce wa direban pilot da mai fitsari, mai yin kaza, ana ihu ana wayo Allah, wai shi Sheikh Abubakar Gumi yana riƙe da Kur'aninsa yana karatu. Kafin su sauka labari ya riga ya cika, kafin jirgin ya cika ya sauka fa, wai labari ya riga ya cika kasa cewa gashi jirgi ta nemi ta faɗi, akwai su wane da wane da wane a ciki, amma sai aka ga Sheikh Abubakar Gumi shi yana zaune yana karanta Alƙur'ani. Mazugal. Alalanatullahi alal kazibina. To dan girman Allah, wa ya sauko ya ba da labarin daga cikin jirgin? Wa ya bugo waya ya gaya wa mutanen kasa? Wanda dai in ka haura dai a ka'ida sai ka kashe waya ma, kuma ko baka kashe ba ba network. Amma wai an riga wai kafin jirgin ta sauka an ba da labari akwai jirgi da ta so ta yi accident, wane da wane da wane akwai a ciki, amma na ga kuma akwai Sha Abubakar Gumi, amma duk mutane hankalinsu ya ruɗe, wasu suna fitsari, wani suna kashi, wasu suna kaza da kaza da kaza, amma shi ya yi su ya ɗauki Kur'ani yana karantawa. Kafin su sauko 'yan jaridu sun zo sun taru, yana sauka aka ci akan kallahu an ba mu labari cewa duk mutane sun rude a cikin jirgi, baya ba da wannan labari. Amma saboda me? Ya girmama malaminsa, malaminsa ya nuna wa duniya malaminsa waliyi ne. Ya nuna wa duniya malaminsa waliyi ne, shi yasa ya faɗa. Kuma sannan a yanzu gashi na a cikin al'ukudu durriya da yake fassarawa, a cikin al'ukudu da yake karantawa, a cikin al'ukudun nan babu irin daraja da ba a faɗa ba na Ibnu Taymiya, amma bai taɓa karyatawa ba. Ta nan zaka gane cewa ɗan izala fasiki ne, fajiri ne, mujirimi ne, makaryaci ne. Abin da ya zo daidai da hankalinsa shine addini, abin da bai zo daidai da hankalinsa ba wannan ba addini ba ne. Da addini zai zama haka? Wai kai ra'ayinka shine addini, abin da bai zo daidai da ra'ayinka ba ba addini ba ne. Yanzu dai ku duba da yanzu da Bawa Jangwarzo ya zo daidai da Ra'ayinsa. Dubi yadda ya jinjinawa Bawa Jangwarzo. Wai shi fa zakara baya kara a cara a kaza. Ya wai yadda aka gane ya mutu ma, wai zakara ne ya yi kuka. Sai yarsa ta ce, kai duk yadda aka yi baba ba lafiya. Ya aka yi yau zakara ya kyara, da aka je aka same shi ya mutu. Wai ta nan aka gane ma mutuwan Bawa Jangwarzo. Wanzu wannan wa ake bada labari? Shehin malami mai inkarin karamomi na waliyan Allah. Kuma fa shi ko kansa ya ce wai wannan nufa ya ce safi yake yi. Kuma daga ƙarshe ya zo ya ce wai kwana 40 Bawa Jangwarzo ya yi ba ci ba sha. Malam, bari ku sake maimaita wannan abin mu ji, saboda wannan dai karaman mu ba mu taɓa jinsa ba. Wannan karaman ba mu taɓa jinsa ba.
Gaskiya ce. So da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasar Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya cara a unguwarsa. Yanzu da za ka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wuridinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu, Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana rabbana atina fid duniya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid duniya, sai ya ɗau dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi duniya. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa, ya kwana 40 ba ci ba sha, kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya.
Bawa Jangwarzo. Yanzu wannan labarin da ya bayar, to ce ne labari na aka ce yan ɗarika ne aka samu a cikin littattafansu. Wani shehu ya yi kwana 40 ba ci ba sha ba bacci, yana rauke da dutsen nika. Ka fici yadda zai fito ya kafurta shi, ya ragargaza shi. Amma yanzu da wannan ya yarda da shi, a ce mutum dan adam ya yi kwana 40 ba ci ba sha, Bawa Jangwarzo, waliyin Lawan Triumph. To wannan shine fa izala. Shi yasa Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd amma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun. Akhirul ma'ani, kana cin mutu abinda baka karanta shi ba, baka san shi ba, baka san farkon sa ba, baka san ƙarshen sa ba. Yanzu in ma akwai hakkin
Su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kun san yan dariƙan Tijjaniya da yan dariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a.
To yanzu dan Allah, inda zaka gane dan izala ba shi da kunya, sinannen mutum ne. Shekara 45 kuna kafirta mutane saboda wata kasa ta ba ku kwangila. Yau kuma da ta ce ta janye wannan abin a haɗa kai dole, shekara 2 tana taro. To yanzu gashi nan shine sun fito sun ce mu 'yan ɗarikan Tijjaniya da Kadira, mu a takin, to mu muna cikin babban zaure na Ahlus Sunna. Ya ce amma fa a wajen malamai, ba irin sauran mutane jahilai ba. Yau gashi yana wanke 'yan ɗarika suna daga cikin manyan zaure na Ahlus Sunna. Saboda me? Wancan contract din yanzu ya kare. Saboda haka abin da ya zo daidai da ra'ayinsu, wani banza ya cusa musu akan wani, ba akan abin da Allah ya ce ba suke tafiya, ba akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake baki, a'a, Abin da yake ra'ayinsu ko kuma abin da su wayancan wanda suka karbo kwangilan daga Yahudawa a kai suke tafiya. Yanzu kwangilan ya kare su, already sun riga sun shiga cikin fitina. Ita Saudiyan ta ce dole a janye, to yanzu kaga dole suna janyewa. Saboda haka wannan shine Izala ba. To dala wanda ya kama Izala bai kama iska ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad rasulika wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin,